A ci gaba da ƙoƙarinsa, mai girma mai ba gwamna shawara kan sha'anin tsaro na jihar Zamfara, Honorable Alhaji Abubakar Justice Dauran, ya raba tallafin kayan abinci da abubuwan sana'u ga masu ƙaramin ƙarfi da masu sana'o'i ƙanana a yankin nasa ko mahaifarsa da ke garin Dauran da ke ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara, Najeriya. Alhaji Abubakar Justice Dauran ya bayyana cewa ba wannan bane na farko, kuma ya zamo abubuwa ne da ya saba yi a kama tun daga hidimar sallah, azumi da sauran lokutan shagulgula na yau da kullum na al'adar Hausa. Alhaji Abubakar Justice Dauran ya bayyana cewa zai ci gaba da tallafawa yankin nasa ta hanyar ƙananan sana'o'i har zuwa ga abubuwan da suka kamata domin yaƙi da fatara da kuma taimaka ma gwamnan jihar Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, a cikin yaƙi da fatara da talauci da yake yi a jihar. Mata da yawa sun amfana da wannan tallafi daga hannun Honorable Dr. Abubakar Justice Dauran. Mun zanta da ɗaya bayan ɗayansu domin bayyana farin cikinsu, kuma su ma sun shaida mana cewa sun saba amfana da irin waɗannan abubuwan, kama tun daga aurarwa da sauran abubuwa na alkhairi da shi Honorable Alhaji Abubakar Justice Dauran yake gudanarwa a yankin nasu.
Baya ga waɗannan mata dai, akwai 'yan siyasa da suka fito daga ƙaramar hukumar Zurmi waɗanda suka shaida yadda aka yi rabon waɗannan kaya. Haka zalika sun ƙara jaddada irin yadda wannan ɗan tahaliki ke ci gaba da tallafa ma al'ummarsa ta kowane ɓangare. Baya ga rabon kayan, mai girma mai ko ba gwamnan shawara ya yi kira ga matan da suka taru wurin su tabbatar cewa sun zaɓi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a karo na biyu tare da dukkanin 'yan takarkarin jam'iyyar APC tun daga ƙasa har sama.
Assalamu alaikum.
Mai girma Honorable, ga mun zo domin gudanar da wannan tallafi da ka sa bayarwa a kowace shekara da sauransu. Ko za ka faɗa mana yau abubuwan da za ka raba domin ƙara tallafi ga al'ummar da kake wakilta ko kuma kake ne kai ne irin su a gwamnatin jiha?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, ina ƙara godiya ga Allah da ya sake maimaita mu wannan shekara na tallafin da nake bawa a garin mu Daura. Na kowace shekara insha Allahu idan na yi noma, to ina yin ƙoƙari in ga cewa na samu damar da Allah zai taimake ni in ba marasa ƙarfi kuma masu sana'o'i na hannu domin in taimaka musu. A wannan shekara Allah ya bani ikon zaƙulo mace guda 100 wadda za mu ba su tallafi. Akwai masu sana'ar ƙosai da gala, akwai masu sana'ar hura-hura, akwai kuma masu sana'ar tuwo. To wa'annan masu sana'a su ne za mu ba wannan tallafi na kowace za mu ba ta gero, mu ba da dawa, mu ba da wake, sannan mu ba su 500 500 wanda za su ƙara su yi jari da su. A wannan jari da muke ba su muna ganin alfanunsa ƙwarai da gaske, domin mu kan mu da mu ga in lokaci ya yi muka shigo za ka ga wasu ma har dawo dawo suke muna, wasu kawo muna daudawa saboda jin daɗin abin da aka yi masu. To alhamdulillahi, wannan karo kuma mun ƙara samun kanmu na ganin cewa mun tallafa mu wannan mutane ko kuma wannan mata da yake duka mata ne zalla wanda za a tallafa ma. Kana ganin su ga sunan, kowace ta taho, kuma insha Allah kowace za mu ba ta geronta da dawata da kuma wake wanda za mu ba su da kuma kuɗi naira 500 500 wanda za su je su ci gaba da wa'annan sana'o'i. Alhamdulillahi, wannan ya samu nasaba ne wanda ba tun yanzu ba, kusan in ce tun ma kafin in fara siyasa na ta yin wa'annan abubuwa a wannan gari na Dauran. Sannan ina ɗiban lokaci musamman wa'annan matan guda 100, ko muna zaƙulo wasu mata guda 100 wanda muke ba su atanhwa a kowace shekara, muna ba su wa'annan tallafi. Sannan kuma akwai kuma wanda ake zaƙalowa musamman maza, wanda su kuma ake ba su sana'o'i. Akwai wanda suke sana'ar mai, za a sai maka 50 lita ta mai. Sannan wanda ke sana'ar lemu za a sai musu buhuwa na lemu. Wanda ke sana'ar shayi su kuma za a saya musu indomin da kwai da biredi. Wannan abu haka muke yi, muke tallafa musu wannan. Akwai wanda muke ba baro, wanda yake shi kuma dama sana'a ta kenan, irin ɗaukar kayayyaki ko kuma ɗaukar ruwa, to muna tallafa musu da irin wannan abubuwa. Akwai kuma guragu wanda su ma ana taimaka musu da ɓangaren wato kasuwancin su. Wasu su suna su yi kasuwanci amma ba su da jarin da za su yi. Ta duk wannan ƙoƙarin da muke yi dai muna yi ne don mu ga cewa shi wannan gari namu mun tsaya mun tsaftace shi kuma mun tallafa musu da Allah ya ba mu iko. To shi yasa muke tsaya muna yin wannan tsari.
Masha Allah. To da ƙarshe, mai girma Honorable, wani kira za ka yi ga jigajigan 'yan siyasa Ire-irenka akan tallafawa yunƙurin gwamnati na yaƙi da fatara da talauci a yankunansu?
To, alhamdulillah, na farko dai ina ƙoƙari, ina godiya da kuma jinjinawa zuwa ga shugabanmu mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun bisa jajircewar shi da koya mana wasu ɗabi'u nashi na alheri, domin akwai wasu abubuwa da nake ganin mai girma gwamna yana yi wanda zai ɗabi lokaci a biyo titi tun daga bakin gidansa har abin da ya cikin gari, masu sana'a shushana, masu sai da ƙosai, masu sai da biredi, masu waye da mi da sauransu. To haka zai biya tallafa musu da 50,000 50,000. Mun ga ana ta yin irin wannan abubuwa. To wannan ya ƙara bani ƙarfin gwiwa na in ga cewa na zo na yi ire-iren waɗannan abubuwa na tallafa ma mutane. Kuma ina kira ga al'umma, ba ma 'yan siyasa ɗaya ba, duk wani wanda Allah ya hore ma a wannan lokaci da muke ciki yana iya hitowa shi ma ya taimaka ma al'ummarsa, domin abu ne mai amfani. Yanzu jarin nan da gani, mace mai gala aka bata tiya biyu ta wake, aka bata 500, zai taimake ta wurin sana'arta. Haka mai dawo dawo, haka mai hura hura, duk aka ba su wannan abubuwan, to za a ga za su dogara da kansu ne. Idan ana samun haka ana tallafawa, za a ga talauci ya rage. So ni ina kira ga masu hannu da shuni da 'yan siyasa kansu da masu iko da kowa, da Allah da yake da dama da zai taimaka ma mutane, to da Allah ya hito ya taimaka ma al'umma. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Ba nan duniya ba, har kiyama Allah zai taimake ka akan wannan taimako da kai. To wannan shine kira na ga al'umma.
Da farko dai muna yi muku kuma barka da zuwa wurin kaddamar da wannan tallafi. Kamar yadda mutane ke cewa, sai uwa ta ci ta ƙoshi ɗanta ke malolo. Wannan abu ba sabo ba ne, ƙari ne. Domin shi wanda ya ɗauki nauyin ba da wannan tallafi ya yi ba ɗaya ba, ba biyu, ya yi wanda ya fi wannan, ya yi wanda bai kai ga wannan ba, kuma yanzu gashi ya sake zuwa ya ba da asamin cewa a zakulo mata guda 100 da Dauran da baicin Dauran masu ƙananan sana'o'i domin ya ba su tallahi na abin da ya shahi waken shala, gero, farin wake da dawa, domin su samu da ma kuɗi, domin mata su samu jari masu yin ƙananan sana'o'i su ci gaba da sana'o'insu. Babu abin da za mu ce, na farko dai muna godiya, na biyu kuma shi alheri idan mutum ya yi ko bai kai gare ka ba, to abin da ya kamata sai ka ji daɗi ka yi addu'a. In ka yi addu'a, wata rana mai yiwuwa ne in za a sake sai ya kai gare ka. Jama'a, wannan bawan Allah muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara taimaka ma wannan gwamnati, gwamnatin mai girma Matawalle da sauran jama'a, domin suna samu suna taimaka ma mutane, suna samu suna taimaka ma mutane. Alhamdulillah, 'yan siyasa mu manya-manya na Zurmi Local Government, musamman na Dauran, mutane ne waɗanda koyaushe suna cikin jama'a. Abin da ya dame mu koyaushe suna sane da shi, abin da aka korafin mu koyaushe suna saurari. To da wannan sai kaga an samu ci gaba. A lokaci ya wuce na mutane a ce su ne 'yan siyasa amma suna Gusau kwancen su. Wata matsala ta faru ba su sani ba, ba su san halin da muke ciki ba. Wani sai ka ga bai zuwa nan sai bayan wata guda, wani bayan wata 2. A wannan ci gaba ba ƙarami ba ne. Kusan mutanen nan sai ka ga wani lokaci wanda ma ka kwana nan cikin garin Dauran sun riga shi tasowa daga garin Gusau sun zo cikin garin Dauran, ko da za ka tashi sai ka gan su ciki. An ba su guje mu ba, ba mu guje su ba, ana hulɗewa gwargwado. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri. Da yake wannan tallahi mata ne an kashe a zaƙulo guda 100, kuma wannan aiki mun kai kamar sati 2 muna yi. Namu gani mun tsaya mun yi tsakaninmu da Allah. To akwai mutanen da kila sun zo babu sunayensu ciki, to don Allah sai su yi haƙuri, na gaba insha Allah muna fatan za su samu su ma. Am da wannan muna ƙara mika godiyarmu ga shi mai ba da shawara ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, kuma muna godiya ga wannan gwamnati. An yi gwamnatoci da yawa, an ɗauki mutane an ba su mukamai amma ba su samu. To baka samu ba, ya za a yi ka taimaki wani? To waɗannan abubuwa da suke yi ya nuna tabbas gwamna Matawalle adalin gwamna, domin ya baka mukami kuma ya bari ka samu wani abu.
Kana zuwa kana taimakon yan uwanka. Muna roƙon Allah, jama'iyyar APC, jihar Zamfara da sauran Najeriya gaba ɗaya, Allah ya sa ita ce za ta lashe zaɓe. Allah ya sa ita ce za ta lashe zaɓe. Bukatocin mu gaba ɗaya na alheri Allah ya biya muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Na yi murna da zuwan wanga baki, ina musu barka da zuwa. Kuma an ga mata da ni buɗe idanu ni gane su, na ji daɗi. Wanga ba Allah mai mana tallahi ba yanzu ya fara ba. Kashi na kashi ya kai kashi huɗu ko biyar. Yana ba da tallafi wanda akan jin daɗi. Kuma Ubangiji Allah ya yi musu taimako, ya yi musu jagoranci na gaba gare mu. Ubangiji Allah ka yi mana nasara ga wagga gwamnati. Allah sa gwamnatin Matawalle gwamnati ce mai adalci. Kuma kowa da kowa ya yi a kan gwamnatin Matawalle, ba gudu ba ja da baya. Kuma mata su ne ƙuri'a, ga su nan kuma na gane su, duk wanda ka gani nan niya da ƙuri'a ta riƙe da hannu. An sa na fakulo su. Duk wanda ka gani wannan wurin, mace 100 ko wace da katin ta ga hannu. To don haka mu ba gudu ba ja da baya, in za a jiwa ƙuri'a mace ba ta tuwo ba ta hura. Sai mun ga zulum, mun ga tsamo, mu da tsantsamiya sai mun gani. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. APC, APC. Allah kai mana taimako. Zamfara, Zamfara, Zamfara ta sama. To madalla, alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya mana nasara.
Nasara! Najeriya! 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 Zamfara! Zamfara! Sanata! Sanata! Zurmi da Shinkahi! Zurmi da Shinkahi! Zurmi ta gabas! Zurmi ta gabas! Zurmi ta yamma! Zurmi ta yamma! Mai girma mai ba gwamnan shawara ta musamman, Honorable Abubakar Muhammad Justice, mai girma sakataren karamar hukumar mulkin Zurmi, Honorable Bala Umar Dauran, mai girma sakataren ADC, masu ba gwamnan shawara maza da mata, jami'an tsaro, 'yan social media, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana mai tarin albarka, mai tarihi, domin shi tarihi yana maimaita kan shi ne. Abubakar Justice mutum ne wanda ya zamanto mai ma'amala, tu'ammali, hulɗa, zamantakewa tare da al'ummar shi dare da rana. Shi yasa ga duk lokacin da ya kira ya ce yana buƙatar ganin al'ummar yankin shi, suke rugowa da gudu domin su zo saurara abin da zai faɗa. To yau cikin iyawar Ubangiji, Honorable ya gayyato mu wannan gari mai albarka. Babu abin da abban sha'awa, duk matar da annan wuri ta daga katin zabenta don ganin dodo ya koma bisa kujera ta karo na biyu in Allah ya so ya yarda. Wannan tallafi da muka zo mu kaddama na ƙananan masu sana'antu, masu yin waken gala, masu yin hura-hura, masu yin tuwo-tuwo, masu yin kosai, so babu abun da za mu ce sai dai Allah ya saka mana Abubakar Justice da alkhairi.
Ya yi na ɗaya kamar yadda Chairlady ta faɗi sau ɗai ɗai ɗai, karo na biyar kenan. To idan ana samun irin waɗannan al'umma a cikin yankuna, to ina sa ran talauci ya ƙare a jihar Zamfara, kuma talauci ya ruga da gudu a cikin wannan yanki namu na ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Haka ina kira ga duk wanda adda hannu da shuni, wanda ɗan kasuwa mai riƙe da muƙamin gwamnati, wanda ya tabbatar da yana cikin al'umma, to ya ƙirƙiro irin waɗannan program domin su rakaɗe ƙaramar hukumar mulkin Zurmi da ma jihar Zamfara ga baki ɗaya, domin kowa ya zama ya samu abun yi, ya samu madogara domin ciyar da 'ya'yanmu ba tare da wahala ba. Wannan sana'a dukkanin ku idan kuka yi la'akari aka ba ku ita, kuka je kuka sauya ta kamar yadda aka ba ku, so ina tabbata muku sati 2 masu zuwa, in Allah ya so ya yarda, za ku mai da wannan jarin kuma ku ƙara ruɓanya shi, kuma zai koma tiya goma goma bi jahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka muna kira kowace ta anshi wannan tallafi na dawa ne ko na gero ko na waken suya ko na wake fari, don Allah ta kyautata niyyarta da ita da ɗiyanta da dukkanin wanda an zagaye da ita. Ina tabbata muku nan da wata guda kina da jarin buhu guda in Allah ya so ya yarda. Wannan tallafi bai tsaya a nan ba, nan da 'yan kwanaki kaɗan Abubakar Justice ya shirya program na mata zalla waɗanda an mabiya jam'iyyar APC, waɗanda suke ma jam'iyyar APC fata ta alhairi, waɗanda suke murna ganin cewa sun kunsa cikin dodo a cikin cikinsu ranar 29 May su je su rantsar da shi ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara karo na biyu in Allah ya so ya yarda. To haka duk macen da annan ina da yaƙinin tana da ta kunsa wannan ciki na 'yan takarkarinmu guda shidda da wannan ƙaramar hukumar mulkin Zurmi take da alhakin ganin cewa su ne za su haihuwa wannan ranar zaɓe a wata na biyu mai kamawa da wata na uku mai kamawa, za a zana sunan waɗannan 'yan takarkari ranar 29 ga watan 5 a dandalin da za a rantsar da mai girma gwamna matsayin shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara in Allah ya so ya yarda. Ɗan takararmu na farko shine Bola Ahmad Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, wanda in Allah ya so ya yarda inda Muhammadu Buhari ya tsaya kan ganin komawa Najeriya bagire mai kyau zai linka bisa linkin, kuma shinkafa da taliya za ta dawo ƙasan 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 ƙasa in Allah ya so ya yarda. Wannan mataki da mai girma gwamna ya ɗauko na ganin cewa kowa ya kwanta lafiya, ya tashi lafiya, ya je gona, ya yi sana'a ta kamar yadda ya kamata, Bola Ahmad Tinubu zai share matsalar tsaro a tarihin Najeriya ta koma yadda take in Allah ya so ya yarda. Ɗan takara na biyu shine babanmu kuma ubanmu, jagoranmu, Daftoro Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, shine zaɓaɓɓen gwamnanmu, kuma shine za ku kunsa cikin shi, kuma shine za ku haihuwa uku a cikin watan 3, kuma ku naɗa mashi suna 29 ga watan Mayu Allah ya so ya yarda. Ɗan takara na uku shine Sahabi Ya'u, shine sanatan mu wanda ke wakiltar mu, wanda ya kawo kyaututtuka da abubuwa da dama a cikin wannan yanki namu. Sai sabon angon mu wanda shine kuma Umar Esfa da Moriki, ɗan takarar ɗan majalisar tarayya Zurmi da Shinkahi, wanda za mu zaɓa ya Allah ya so ya yarda. Sai na huɗu shine Honorable Manar Aliyu Gidan Jaja. Na biyar, jagoran mu, jagoran siyasar ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, wanda zai komawa a bagire ne Na matsayin sifika zai ci gaba da jagorancin mu a siyasar karamar hukumar mulkin Zurmi. A tarihin siyasar karamar mulkin Zurmi ba mu taɓa samun ɗa mai kishi, mai son al'ummar shi, wanda ya bulbulo ayyuka, wanda ya kawo ma al'ummar karamar mulkin Zurmi abubuwa da dama a cikin wannan yanki namu. Haka yana kira ga wannan mazaɓa ta mu ta Dauran Birnin Tsaba, kun samu ɗa wanda ya zamanto mai haƙuri, adili, shugaba, Honorable Abubakar Justice. Ku ci gaba da mashi fata ta alkhairi domin ganin ya wuce inda yake, domin samun wani gurbi wanda ya ɗara wannan gare shi, shi zai sa tara lunka muku alkhairan da yake kawowa a cikin wannan karamar hukumar mulkin tamu. Da fatar dukkanin wanda ya zo nan wuri, Allah subhanahu wata'ala shi mai da shi gida lafiya. Waɗanda za su amfana da wannan tallafi, Allah shi ba su ikon cin moriyar shi tare da ɗiyansu da makwabtansu da duk wani ma wanda bai san an yi ba, Allah ya ba shi ikon cin amfanin wannan tallafi da zai faru a gare su. Allah ya taimaki jihar Zamfara da tarayyar Najeriya. Allah ya zauna da mu lafiya, ya kawo mana lafiya da zama lafiya da ɗorewar wanzuwar lafiya, zaman lafiya da ɗorewar ci gaba al'ummar jihar Zamfara da kawo arzuka daban-daban wanda ya Allah ya so ya da albarkar wannan sulhi da an kai, bi iznillahi ta'ala jihar Zamfara za ta dawo zamanta yadda take, zaman ɗorewarta, zaman ci gabanta da kuma kawo alkhairai daban-daban Allah ya so ya yarda. APC, APC. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
AA Muhammad Dauran, wanda kowa sani Alhaji Abubakar. A mai girma special advisor kuma shugaban tsaro na jihar Zamfara, mai ba gwamna shawara kan tsaro, Alhaji Abubakar Muhammad Dauran, mai girma Alhaji Umaru Dan Mai Gadi Moriki, tsohon chairman na jam'iyyar mu mai albarka ta APC, mai girma barista shugaban wannan foundation na AA Justice, mai girma Alhaji Abubakar Dan Galadima Birnin Tsaba, sakataren wannan ADC ta mai albarka, da sauran al'ummar da na taru wannan wuri, 'yan social media, mata, uwayenmu waɗanda su halarci halarci waɗanda ke jama'a, assalamu alaikum. Ina amfani da wannan dama domin in nuna godiyarmu ta musamman ga Alhaji Abubakar Muhammad Dauran bisa ga wannan namijin ƙoƙari da tunani da ya yi na tallafa ma uwayenmu mata domin su ƙarfafa jarin da Allah ya hore masu. Wannan hikima wasu sun ɗauke ta kaɗan, amma idan mutum ya duba zai ga cewa alherin ta ya yi abin da za a gani yawa ciki. A wannan sana'a da muke yi tun muna yan yara, sana'a ce wanda muka sani mai amfani ga al'umma, wanda duk inda za ka tashi garin da aka cewa ba a samun mai tuwo, ba a samun mai hura-hura, to za a ga garin akwai matsala ta zama. Don haka ka ga sana'a da kuke yi sana'a ce mai alheri, mai buƙata a ba da tallafi gare ta. Wannan tallafi ina sa ran zai zama alheri gare ku duka baki ɗaya har zuwa gare mu, bisa ga waɗannan abubuwa da suka zo domin cewa mai girma gwamna uba ne ga al'ummar jihar Zamfara. Mai girma gwamna mutum ne mai tausayi ga al'ummar jihar Zamfara. Mutane suna gani, wasu suna godiya ga irin abubuwan da mai girma gwamna kai, wasu suna ganin kasa a te. To in za a tsaya a duba tsakani da Allah, tsaro, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala kusan shi ne jigo, shi ne kowa, shi ya halicce mu, shi zai ba mu kariya ga kowane al'amari. Amma idan aka duba ga tarihi, tun daga mai girma gwamna da shi mai bashi shawara kan tsaro, sun san da cewa ana iya kai ƙoƙari, illa shi jaraba ta Allah ba mai iya walwale ta. Wannan ba mamaki jaraba ce Allah kai muna, wanda idan mun gyara taron mu da Allah, insha Allah matsalar tsaro za ta kai ƙarshe in Allah ya so. Duk abin da yake yi, ka koma ga Allah, ka tsaya ga Allah. Mai girma gwamna ya iya kai ne kan matsalar tsaro. Mai ba gwamna shawara ya iya kai ne kan matsalar tsaro. Duk inda an ka bullo nan sun kai nan, a bullo nan su yi nan. To idan mun koma ga Allah, Allah zai gwada mana ranar da za a cewa ko da ƙarfe 1, ƙarfe 2 za ka iya tashi daga Daura ka tai Sallama, ka tashi ka tai Gwargwaro da sauran ƙauyukan da muke da su. Don haka kira na nan na musamman, mu koma ga Allah, mu yarda da Allah, mu san da cewa duk abin da muke fuskanta jaraba ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah idan mun koma ga Allah, insha Allah za mu samu sauƙi kuma za mu samu zaman lafiya mai ɗorewa. Don haka kira na da ce ba al'umman waɗanda mata masu waɗannan ƙananan sana'o'i su tsaya su riƙe abin nan tsakaninsu da Allah. In Allah so, Allah zai taimake su, abin zai sa riba da su samu. In Allah so, za ta zama su masa arziki da a cikin su. Gada ku bi halin Aliya, Aliya cuta ta gari. Don assalamu alaikum. Jama'a, wanda Allah ya kaddara kuka samu wannan tallafi, Ubangiji Allah ka sa ya umarne ku, ya umarne uwayenmu da ɗiyanmu. Allah Ubangiji ka sa alheri shi kuma wanda ya yi, Allah ka sa alheri, Allah ka sa ya ƙara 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 wasu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ina ƙara godiya da Allah ya kawo wannan rana domin in gabatar da wannan tallafi da zan ba mata guda 100 a wannan gari namu na Dauran domin su ci gaba da sana'o'insu. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda aka ta bayani, wannan ba shine na farko ba, mun sha yi, kuma insha Allah bayan wannan za mu ci gaba da yi in Allah yadda. Ba da daɗewa ba kuma za mu sake zakulo mata 100 ko sama da haka wanda za mu ba sutura da izinin Allah. Ina kira ga wanda Allah ya sa suna suka shiga cikin wannan tallafi, da Allah su yi ƙoƙari yadda sana'a take. Mun san mata suna ƙoƙari ƙwarai. Yau ko ₦1000 ka ba mace, to in ta so ta zama 5,000 a cikin lokaci, insha Allah za a yi. So da Allah muna kira gare ku, kuma abin da yasa bayan wannan tallafi za mu ba ku, za mu haɗa muku da kuɗi, wacce za mu ba ta ₦500 wanda zai kasance ta je ta gabatar da wannan abin. Amma ya kasance Allah a yi sana'a domin mutum ya ga abin da zai samu. Mun san matsalolin da suka shiga, amma mun san ƙoƙarin da muka yi a wannan gari namu na muga cewa mun yi noma, kuma Allah ya taimake mu samu mu yi noma. So yanzu kuma muna son mu ga cewa ta yaya za mu tallafa muku domin ku dinga sana'o'in ku a kai. So wannan ba komai ba ne, koyi ne ga zuwa ga mai gidanmu, mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, domin saki a wannan koyi ne ga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, irin tallafin da yake bawa. Shi yasa muka yi tunanin cewa mu ma za mu bi sahun shi, mu dinga taimaka ma mutanenmu domin su dogara da kansu. So insha Allahu rabbil azim, yanzu za mu fara ba da wannan tallafi, kuma in Allah ya so ya yarda, kada ku tsaya ca wannan shine na ƙarshe. A'a, za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun sake zakalo wasu mata kuma su ma an ba su. Idan lokaci ya yi kuma mun san cewa Allah da za ku taimaka ma wasu. So ina fata cewa in Allah ya so ya yarda, wannan tallafi zai amfana zuwa gare ku. APC, APC, APC! Zamfara, Zamfara, Zamfara! Sanata, ɗan majalisa, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, Zurmi ta yamma, Zurmi ta yamma, Zurmi ta gabas. Allah ka taimake mu. Don Allah kowa ya tsaya don a basu. Wannan yara da suke nan, kuɗan kakkauce daga nan insha
Me sunan malamar da muke tare da ita yanzu?
Umaima, Malama Umaima.
Kina ɗaya daga cikin wanda sun ka amfana da wannan tallafi na mai girma mai ba gwamnati shawara kan ɓangaren tsaro. Wace godiya zaki da farin ciki akan wannan tallafi da kika?
To, godiya da zani, Ubangiji Allah ya cishe mu nasara tai. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Abin da muka bida cikin wannan abu, Ubangiji Allah ya taimaka mana.
Amin.
Allah ya kawo mana da shirin shedan.
Amin.
Allah ya sa mu cikin sa'a.
Amin.
Ubangiji Allah ya taimaka mana.
Amin.
Allah ya sa mu cikin nasara.
Amin.
Malamar da za mu yi magana da ita a halin yanzu.
Ba'u.
Malama Ba'u. Kina ɗaya daga cikin wanda sun kamfa da wannan tallafi na mai girma Honorable SA Alhaji Abubakar Justice Dauran. Wace godiya zaki da wannan tallafi da kinka samu?
Mun gode, mun gode, Allah saka mai da alheri. Allah shi biya shi. Allah ba mu zaman lahiya. Allah sa a ci nasara.
Masha Allah, me sunan malama da za mu yi magana da ita?
Ni ce Narba.
Malama Larba.
Inno bai
Kin samu tallafi na Honorable mai ba gwamna shawara kan ɓangaren sha'anin tsaro, Honorable Alhaji Abubakar Justice Dauran. Wane godiya zaki da farin ciki kika wannan tallafi da kika samu?
To Muna godiya ga tallafin da ya bamu. Allah Ubangiji ya biya shi. Allah sa a maimaita, Allah kawai sa a ci zaɓe.
Wace addu'a zaki ma mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle?
To Allah Ubangiji ya sa ya koma bisa iyawan manzon Allah. Muna goya baya 100%.
Masha Allah. Masha Allah.
Ya sunan malama da za mu yi magana da ita?
Zulaihatu.
Malama Zulaihatu. Gashi kin amfana da tallafin da Honorable Abubakar Justice Dauran mai ba gwamnati shawara kan sha'anin tsaro na jihar Zamfara. Kin amfana da wannan tallafi. Wani farin ciki zaki da murna da godiya akan wannan tallafi da kika samu?
To ni kan gaskiya farin ciki habba ni ma gane kai ne wanda nake ciki.
Masha Allah.
Wallahi na ji daɗi, na ji daɗi, na yi murna. Wanga jidali da ishe mu, Allah sharaba mu da shi da Allah su tsawata mana wanga lamari.
Amin, amin. Masha
Ya sunan malama da za mu yi magana da ita har yanzu?
Saratu.
Malama Saratu. Gashi kina ɗaya daga cikin kema waɗanda suka amfana da wannan tallafi na mai girma mai ba gwamnati shawara akan sha'anin tsaro, Alhaji Abubakar Justice Dauran. Wanda farin ciki zaki da godiya akan wannan tallafi da kika samu?
Na yi murna, na yi farin ciki da Allah gwada mana wannan rana ta tallafi. Ubangiji Allah gwada mana ranar zaɓe lahiya. Allah maimaita mana.
Wace fata zaki ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun?
Ubangiji Allah gwada mana ranar zaɓe a yi shawa ce lahiya. Allah ba da sa'a koma wurin zaɓe.